Zamantakewa kamar yadda Majalisar Ceton Ƙasa ta sojoji ta CNSP za ta tsara. Yana da cikakken iko akan ilahirin ministoci, sojoji da farar hula na cikin gwamnatin tasa. Shine kuma mai rarraba musu jerin ayyukan da ya dace su aiwatar. Kazalika yana da hurumin ɗaukar ƙudurorin doka waɗanda yake buƙata wajen ganin ya tafiyar da ayyukansa a cikin nasara. Kuma Dokta Abubakar Kado, mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ƙasar ta Nijar ta samu idan dai har za a bar firaministan da wannan ƙarfin iko da aka bashi.
Wannan abin da suka ɗauka ya yi kyau, daidai ne, inda ya an bar shi da aikin tana yi wa ya ƙara mashi ƙarfin aiki ga gani na, tun da yanzu duka ministrori ko wanda a soji dole in suna da wani dosiye su kawo wurin shi. Tun can warin ma haka ya kamata. Yanzu shi prime minister idon mutane ya koma wajen shi. Ya kamata yanzu shi renforcing cabinet din shi, dan kamar wannan tahiya a hanyar da suka yi kai takardu cabinet shi sun dan jima, wannan a daina shi. Fiske makasa tana cikin matsaloli iri-iri.
Sabuwar dokar ƙara ƙarfin ikon firaministan ta kuma mallaka mashi nauyin sa ido kan tafiyar da ayyuka a ma'aikatan gwamnati, kuma shine alƙalin farko idan wani saɓani ya bulla tsakanin waɗansu ofisoshi na ministocin gwamnatin, a maimakon yadda a baya suke ɗunguma kai tsaye zuwa wajen shugaban ƙasa. Ƙungiyar Ecole Democratic ta bakin shugabanta Malam Abdulnasir na Hantsi ta bayyana gamsuwarta da matakin, tana mai cewa.
Sanin kowa ne, ɗaya daga cikin manya-manyan tsarin demokrasiya shine a raba iko tsakanin magabata, don saboda a nisanci ikon kama karya. Idan shugaban ƙasa ya ba prime minister cikakken iko, abu ne wanda mu 'yan demokrasiya muna yabawa sosai, saboda zai sa prime minister ya yi aikin nasa bisa kan tsarin doka ba tare da ana basa umarni wanda ta yiwuwa shi ba shi ne yake so ya yi ba.
Kazalika dokar ƙara ƙarfin ikon firaministan ƙasar ta Nijar ta kuma bayyana cewa daga yanzu firaministan shine zai zamo tsani tsakanin ministocin gwamnatin tasa da kuma shugaban ƙasa. To sai dai Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya ɗora ayar tambaya a game da dillan shugaban ƙasa na ɗaukar wannan mataki a yanzu.
Me ya jawo ɗaukar wannan ƙudurin wanda ka ƙara ma firaminista ƙarfi, kuma me yasa a wannan lokaci aka ɗauke shi bayan an san cewa a mulkin soji firaminista kusan shekara yi ka ne? To amsa ta farko dai, ana da dalilin akwai wasu ministrori ko mambobin majalisar ceton ƙasar da suke ɗaukan wani kuduri ko su yi wani suna ɗana dama ba tare da shi firaministan ya sani ba. Wannan wata hanya ce ta shugaban ƙasa ya yi maganin wannan abin, kuma an ga illar da wannan abin ya yi a Mali.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da wannan ƙarfin iko da shugaban ƙasa ya baiwa firaministan nasa zai yi wajen inganta tafiyar da harkokin mulki a ƙasar.